To al'umma, wannan ganyen da kuke gani da waɗannan al'umma kamar da wannan trailer mota tana ci da wuta, wannan wani abu ne ya faru da yake ana ƙorafi babban hanya bypass ta Nnamdi Azikiwe da ke nan Kaduna ta lalace, to sai aka fara gyaran ta. To 'yan trailer sun fara samun daɗin hanyar, suna wucewa da gudu, sun fara haifar da abin da bai dace ba. Kamar wanzu wannan ganyen da kuka gani, kamar wani gawa ce ma ba za ku iya ganin ta ba, har motar ta taka ta hanji ya, ba zan san ma yadda zan kwatanta muku ba, har hanjin shi da komai ya fita. To abin da ya faru ne, wani direban motar Dangote ne kawai ya shararo da gudu, ya ji daɗin titi. Wasu matasa, ko in ce wasu al'umma guda uku za su je gurin aikin su inda suke aiki, kawai mai motar ne ya ciki da su. Yanzu ana sa ran kamar ma biyu sun mutu ko kuwa ɗaya ya mutu. Mun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka ga lokacin abin da ya faru, suna cikakken bayanin abin da suka gani.
Suna Adamu Muhammad. Kamar da kuke gani, accident ne faru da safen na hakan nan a nan bypass ɗin nan, yan trailer dan da kode Dangote.